Ranka daɗe, a suna da matsayin?
Sunana Imam Rabbi Mustapha Kadai, shugaban Fityanul Islam reshen birnin tarayya Abuja.
To, yau gashi an yi wannan zama na farko wanda kuma alƙali ya ce a dawo gobe idan Allah ya kai. Ya kuka ga yanayin zaman da aka yi na yau da kuma abin da ake tunanin zai kasance gobe da
Zama ta yi kyau. Zama ta yi kyau ƙwarai da gaske, akwai albishir. Za mu iya cewa mun fara jin ƙanshin nasara da albishir tun ma zaman farko da aka yi yau, wanda dalilin da yasa aka ce a je a dawo ƙarfe 2, saboda akwai abin da wato shi alkali ya nema, kotu ta nema, su kuma lauyoyin wayancan mutane EFCC da DIA suka gagara kawowa, shine takarda wanda ya ba su izinin kama su, kama shi har su kai shi ga tsare shi. Ta ba su dama, ta ce ta ba su awa 2, suka ce awa 2 ya musu kaɗan, a ba su awa 3 su je su kawo takarda. Wanda ga shi nan har ma aka wuce awa 3. Kun ga dai yadda aka zauna aka yi ta share wayannan lokuta. To aka zo muka zauna wannan zaman na biyu na yau kenan. An tambaye su, suka ce ba su zo da shi ba. Wanda duka kuma abubuwan da suka faru, an tambaye su, to wace kotu ne ta ba ku izini? Ya faɗi sunan kotun, kotu na nawa ne. Ya bada misali, ya ce yanzu wannan kotun da muke ciki court ne na 9. To da wacce kotu ce, ka faɗa mana wacce ta ba ku izinin ku je ku kama shi ku tsare shi? Wanda suka gagara faɗin sunan kotun. Ya tambaye su, to wani alƙali ne wanda ya ba da izinin? Ya kasa faɗa. To wanda suke bincike a kansa ɗin su wane ne? Faɗi sunansu, ya kasa kawo. To duka gaba ɗaya abin da ake tambayar su babu dai amsa. Amsa ita ce shi jagoranmu Sheikh Sadi Abdulkadir Zaria zaluntarsa kawai ake yi. Ba za mu ce komai ba sai gobe, kamar yadda ita kotu ta ba da izini ta ce a zo gobe. Mun tabbata muna shinshinan nasara, muna shinshinan wato samun shan iska na wannan babban malami, jagora na addinin Musulunci, jagora a wannan ɗariƙa tamu ta Maulana Shehu Tijjani, sannan kuma jagora muƙaddami a wannan faida tamu ta Shehu Ibrahim.
Me ka fahimta dangane da yanayin yadda shi alkali ya ɗauko wannan shari'a da kuma duba da za ka yi dangane da ɓangaren shari'a?
Mun zo ne dama nan don saboda neman a yi adalci, kuma yadda muka kyautata wa kotu abin nan zato, haka muka same ta. Kuma muna ci gaba da kyautata mata zato, insha Allahu gobe ma, don ta ba da izini gobe mu dawo 13, wato ga wannan wata kenan, gobe ne kuma. Gobe za mu dawo insha Allahu, muna da yakini za a yi adalci har ma mu same shi insha Allahu ya koma tare da mu gida. Amin ya rabbi.